Arewa Talent, Arewa Talent, Arewa Talent Show. Arewa Talent, Arewa Talent, Arewa Talent Show. Arewa Talent, Arewa.
Assalamu alaikum masu kallon mu. Yau mun yi babban kamu, mun kamo wata hamshakiya, wato matashiya 'yar kasuwa daga garin Maiduguri, wato daga jihar Borno. Muna tare da wato CEO FMK Collection. Muna miki maraba da zuwa shirinmu na Arewa Talent Show. Malama Fatima, za mu so ki gabatar da kanki da kuma mataki na kasuwanci a halin yanzu.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sunana dai Fatima. Ina zaune a cikin garin Maiduguri.
Fatima, za mu so mu ji a menene abubuwan da ake sayarwa, ake hada-hada a wannan shago da kika buɗe?
Eh, ina sayar da su shaddodi, atamfofi da lesuna da abaya na mata na zamani da jalabiya na Egypt, irin ta Morocco da su Dubai da Saudi Arabia, duka dai muna sayarwa, da turaren wuta da humra da takalman maza da mata, har da jakankuna ma duk muna sayarwa. In fact dai all multipurpose things dai muna sayarwa a cikin shagon.
Masha Allah. Malama Fatima, to da ya aka fara?
At least dai zan kai 20 years muna yin kasuwanci a cikin gida, har na taso muna yin kasuwanci ne. Sai irin ka kai ofis, ka je nan ka je can ɗin ne kawai na ga ba zai yiwu ba. Shine na shawara na ce bari in ɗan kama wani shago wanda idan na buɗe kowa zai zo ya dinga ɗaukawa a ciki.
Masha Allah. To bayan shago, akwai wata hanya da kuke da ita ne yadda kuke kamar sayar da kayan, misali kamar hanyoyi na sada zumunta da ake yanzu, ko kuma a'a kuna samun damar da kuke iya tura har wasu garuruwan da wasu ƙasashen?
Eh, muna yi ta WhatsApp, ta Instagram muna yin shi.
Ok, kamar kuna da social media account kenan.
Eh, muna da shi.
So yanzu idan mai kallo yana so zai siyi kaya daga hannunku kuma ba ɗan Maiduguri ba ne ba ko baya cikin jihar Borno, ta ya za a iya siya?
Eh, contact address ɗinmu FMK Collection ne da ke Mafoni Tailoring Plaza, shop number S7.
Na'am. Kamar to a shafukan sada zumunta, ko za ki iya gaya mana account ɗinku na TikTok, Instagram, maybe in kuna da shi a Facebook ma da Twitter.
Yes, it's all the same contacts ne. FMK ne, fmcoli@38gmail.com ne. Gaba ɗaya shine wannan ɗina, account ɗina na social media.
Menene burinki a fannin kasuwanci?
Yes, ina so in ɗaukaka. A ce yes, gashi 'yar wane ce ta zama mai kasuwa. Duk da dai ina aiki, ina so in zama mai kasuwan dai. A ce yau wace ce take yi.
So kin san mu aims ɗin wannan shirin shine mu faɗakar kuma mu nuna mutane muhimmancin dogaro da kai da kuma in ka samu sana'ar ya kamata ka jajirce ka dage. Sai muka ji kin ce kina aiki yanzu. Ko a wane ma'aikata kike aiki?
Eh, ina aiki a Primary Health Care ne, Development Agency na Borno State.
Masha Allah.
Ina aiki a wajen as a doctor.
Masha Allah. Fatima, akwai mataki na karatu, ko za mu so mu san a wane mataki kike yanzu?
Eh, na yi makaranta na secondary school dai. Primary school na yi shi a Maiduguri, sai na zo na yi secondary school ɗina a Kano. Na ƙara zuwa na yi diploma na still a Maiduguri a College of Health Technology da ke Maiduguri, Borno State. Sai na zo na yi applying ɗin Maradi. A diploma na ɗin na samu aiki. Ina yin aiki ne tukuna na ɗan samu wani abun da zan ɗan yi sponsoring ɗin kaina. Shine na yi applying ɗin Maryam Abacha American University of Maradi.
Currently student ce ke yanzu a Maryam Abacha American University?
Eh, ni student ce amma.
So Fatima, wani irin shawara za ki ba 'yan uwanki mata, musamman wanda suke zaman banza, ba su da sana'ar yi, wasu sun dogara da samari su ba su kuɗi, wasu kuma dai ga su nan dai ba su ma da focus ɗin da suka sa a gaba, a matsayin ki na 'yar kasuwa?
Eh to, gaskiya ina so in ba wa mata 'yan uwana shawara akan kowa ya dinga dogara da abin kanshi, kai ya dogara da abin wani ko abin saurayi haka. Saboda yana jawo raini ko yana zub da mutunci, background naka ma za ka ɗan zubar da mutuncinka. Kasuwanci da in ka fara 500 dai a rana in ka samu za ka ɗan taimakawa rayuwarka.
So Fatima, ga azumi yana tahowa, kuma irin kasuwancin da kuke ya danganci a kayayyaki na sawa da sauransu, abubuwa ne da ake sassaya tun daga cikin azumi domin gudanar da bikin sallah da dai sauransu. Akwai wani abu da FMK Collection suka shirya ko wani giveaway ko kuma wani sauƙi saboda Ramadan?
Eh, akwai abubuwa da yawa da muka saukar saboda Ramadan Karim. Mun yi bonanzan shi ba mu ba ma ganin irin saukan dola gaskiya. Muna siyar da kayanmu ne wholesale. Ba ma sayar da shi a yanda sabon kaya yake, muna sayar da shi dai. Ba mu dan sa kuɗi da yawa ba. Saboda jan kwastomomi da kuma ladan da za mu samu a cikin wannan wata mai albarka.
So masha Allah, yanzu kamar misali a ce mutum baya cikin Maiduguri ko yana cikin Maiduguri. Kenan kina ba wa mutane shawara wannan azumin a FMK Collection sun shirya da kyau domin su sauƙaƙa wa mutane kaya ta yadda za a iya siya kuma da sauƙi kuma masu inganci kuma kowane irin kaya mutum yake nema kenan?
Ya danganta ga inda za mu tura ɗin. Gaskiya za mu yi sauƙi saboda mutum da in yana so, in yana nisa zai biya kuɗin motarsa sai a kai masa.
Daga ƙarshe, wani irin albishir zaki wa 'yan uwa da masoya da abokanan kasuwanci, musamman kwastomominki wanda suke patronizing ɗin business ɗinki har Allah ya kawo ki yadda ke yanzu?
Eh, muna sayar da, ina maraba da gaskiya kwastomomi na da suke patronizing ina sosai, ina maraba da su, godiya musamman nake musu. Irin yadda suke nuna min soyayyarsu su zo su siya kaya a shagona in dan samu wani abu. Ka san a rayuwa duk wanda yake son ka zai zo, zai so karuwarka. And also kuma idan ba mai son ka ba, ba zai so ya zo ya siya abunka ko na 500 ba. Gaskiya ina so, ina maraba da su sosai. Amma ina yi muku albishir cewa mun kawo kayayyaki daga ƙasashen waje su Lagos dai, in fact dai irin su Chadi dai mun kakkawo kaya. Ina maraba da ku, da Allah ku zo ku siya kaya a FMK Collection. Yanzu haka muna da kaya qualitative ones a cikin FMK Collection da ke Maiduguri.
To alhamdulillah, masu kallon mu, kamar yadda kuke gani tattaunawa mu kenan da babbar baƙuwar mu wadda ta yi tattaki tun daga garin Maiduguri, wato jihar Borno, domin mu tattauna da ita akan abin da ya shafi kasuwancinta. Kuma kun je da ta ba wa mata 'yan uwanta shawara da kuma yadda ta faɗi irin kayayyakin da take siyarwa da kuma yadda Allah ya bunƙasa mata a wannan harkoki nata. Da ma'aikaciyar gwamnati ta ga ya kamata ta ƙara buɗe wani kasuwanci domin ta ƙara ƙarfafa wa iyayenta gwiwa da 'yan uwa da abokanan arziki. A ku ci gaba da kasancewa da mu a cikin YouTube channel ɗinmu mai suna Tubeless Media Concept. Za mu ci gaba da kawo muku shirye-shirye da kuma manyan baƙi a irin wanda kuke so. Sannan ƙofa a buɗe take, duk wata 'yar kasuwa da kuka sani inda ya arewacin Najeriya ce, za ku iya yi mana tagging ɗinta a social media platform ɗinmu domin mu gayyato ta a kan wannan teburin. Za mu tattauna da ita ku ji irin yadda ta fara da yadda ta samu nasara da ƙarfin Allah. Da wannan muke cewa babban baƙonmu muna godiya, Allah Ubangiji ya mai da ke gida lafiya. Kuma ni ma zan zo Maiduguri, zan zo ne shopping insha Allahu a FMK Collection.
Arewa Talent, Arewa Talent, Arewa Talent Show. Arewa Talent, Arewa Talent, Arewa Talent Show.